Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kai tsaye. Da dai ku ji yadda ƙasar Rasha ta yi magana a kan ƙasar ta Nijar da kuma yunƙurin ƙungiyar ECOWAS game da yunƙurin da ƙasar ta Faransa take yi wurin ganin ta dawo da tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, kan karagar mulki. Ha kuma zalika dai za ku ji yadda aka kore shugaban 'yan sandan ƙasar ta Nijar a bisa wasu dalilai. Haka kuma zalika, masu sauraro, za dai ƙara jin sauraron wasu rahotanni da suke faruwa kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya. Irin lamarin taɓarɓarewar tsaro kama da kuma lamarin taɓarɓarewar arziki da kuma yadda ake fafutuka ganin an tafiyar da arzikin ƙasar ta Najeriya zuwa kan gaba. Haka zalika da zai kuje da ƙara kama wata mota mai illa kayan abinci wanda take nufi za ta kai wa sojojin Faransa da suke ƙasar ta Nijar kayan abinci. Amma masu sauraro, da ƙarshe dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan sojoji su ci gaba da mulki a ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a, kuna goyon bayan a dawo da Bazoum ya ci gaba da mulki a ƙasar ta Nijar? Za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashin mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama da ziyara wannan cewa tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Da hantsin wannan Litinin 11 ga watan Satumba ne takardar tsige shugaban 'yan sandan birnin Yamai, Controller General Abdulsalam Muhammad, ɗauke da sa hannun ministan cikin gida General Muhammad Tumba ta fara karaɗe kafafen sada zumunta, wacce wata majiyar sabbin hukumomin na Nijar ta tabbatar mana da sahihancinta. Abin tuni, a ranar Larabar da ta gabata ne shugaban hukumar 'yan sandan birnin Yamai Abdulsalam Muhammad ya gargaɗi masu zaman dirshan a harabar sansanin sojan Faransa da ke dab da filin jirgin saman Yamai su koma gefen titi domin baiwa masu ababen hawa damar kai da kawo ba tare da wata tsangwama ba. Haka kuma ya nuna rashin jin daɗinsa a kan yadda wasu daga cikin waɗannan mutane ke uzurawa masu ababen hawa da suke tilasta cire bel ga masu motoci da hular kwano ga masu babura. Controller General Abdulsalam a wannan rana ya sanar cewa suna da bayanan cin zarafin mutane a wannan wuri, ciki kuwa har da yi wa mata fyaɗe. Saboda haka ya buƙaci haɗin kan jagororin zanga-zangar domin tabbatar da doka da oda. Ba a dai yi bayani a hukunce ba kan dalilan ɗaukar wannan mataki, to amma a ra'ayin wani ɗan farar hula na gamayyar Réseau Espérance Bashar Maman, za ta yiwu abin na da nasaba da furcin da shugaban 'yan sandan na Yamai ya yi game da abubuwan da ke wakana a harabar Eskadiri.
Kai da ke babban ɗan sanda wato garin, kai ya kamata ka je ka ba da gudunmuwarka gwagwarma a yi ta cikin tsanaki da cikin kare haƙoƙin mutane kuma da kare dukiyarsu, ba ka koma baya ba ka soki abin. To wannan suka ina jin ita ce bata ma mutane daɗi ba, kuma bata yi daidai ga al'amuran sauyi wanda ake nema ƙasar Nijar ta kubce daga mulkin mallakar Faransa.
Dama tun a ranar ziyarar ta Kwantarola Janar Abdulsalam, ɗaya daga cikin jagororin wannan zanga-zanga Gamace Muhammadu ya rubuta a shafinsa na Facebook cewa kalaman na shugaban 'yan sandan birnin Yamai zagon ƙasa ne da ya kitsa takanas da nufin ƙarfafa gwiwa ga mukarraban tsohuwar gwamnati. Saboda haka ake ganin rubutunsa tamkar shawara ce ya baiwa hukumomin mulkin soja.
Ba mamaki yanzu da yake gwamnatin 'yan ƙasa ne, dole ya yi aiki da ra'ayin 'yan ƙasa. Dan hula yana ganin buƙatar jama'a ne kuma wadda take daidai da abin da mutane suka hankulta.
Tun a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yuli ne matasa suka kaddamar da ayyukan binciken motoci da ababen hawa a titunan birnin Yamai, galibi da daddare, da nufin daƙile yunkurin dukkan wata aika-aika. Haka kuma irin wannan aiki ke gudana daga ran 1 ga watan Satumba a harabar sansanin sojan Faransa. Sai dai wasu mazauna birnin Yamai sun koka kan yadda wasu daga cikin masu aikin binciken ke fice gona da iri, wasu ma na ganin tamkar masu zanga-zangar na shiga hurumin jami'an tsaro.
Inda shugabannin Rasha da Mali suka kira da a magance matsalar rikicin siyasar ƙasar cikin ruwan sanyi. Sun yi wannan kiran ne yayin wata tattaunawa da suka yi da juna ta wayar tarho, sun kuma tattauna kan hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da shugaban riƙon ƙwarya na Mali Assimi Goita sun tattauna ta wayar tarho, inda shugabannin biyu suka mika buƙatar ganin an yi amfani da siyasa da kuma diflomasiya wajen magance kikikakar siyasar da Nijar ta tsunduma tun bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum a cikin watan Yulin da ya gabata.
Sanarwar da fadar Kremlin ta fitar na cewa a cikin watan Ogista shugaban na Rasha ya kuma jaddada buƙatar samar da mafita cikin lumana a jamhuriyar Nijar kin. Majalisar CNSP da ta karɓe mulki a ƙasar ta yi gargaɗi kan tsoma bakin ƙasashen waje don maido da shugaba Muhammad Bazoum kan ragamar mulki. Bayan da ƙungiyar tattalin arzikin yankin yammacin Afirka ECOWAS ko da yawo ta ce amfani da ƙarfin soja zaɓi ne na sauya juyin mulkin. Gwamnatin mulkin soja a Mali da wasu gwamnatocin soja da ke makwabtaka da ita sun yi gargaɗi kan tsoma baki daga ƙungiyar ta ECOWAS ko da yawo da ta ce za ta kai ta ga amfani da ƙarfin soja. A halin da ake ciki, shugaban Faransa ma Emmanuel Macron ya ƙara nanata cewa gwamnatin mulkin soja na Nijar kin ba su da furaman da za su sa ƙasar ta Faransa janye sojojinta daga yankin Sahel. Sanarwar ta fadar Kremlin ta ƙara da cewa shugabannin sun tattauna kuma kan matakan da suka dace don ci gaban haɗin gwiwa tsakanin Rasha da Mali a fannoni daban-daban kamar kasuwanci, tattalin arziki, ayyukan jinƙai da kuma yaƙi da ta'addanci. Mali ta yi fama da hare-hare da dama a ƙarshen makon da ya gabata. Hakan yasa shugaba Putin ya ƙara jajantawa Kanar Goïta kan harin ta'addancin da aka kai a arewa maso gabacin Mali a makon jiya, wanda ya sanadiyar mutuwar sama da mutane 100. Shugaba Goïta ya kuma gode wa Putin kan yadda ya nuna goyon bayansa ga ƙasar ta Mali a lokacin da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'ar ɗage takunkumin da ƙasashen duniya suka ƙaƙaba wa Mali. Tun da farko dai a taron kwamitin na Majalisar Ɗinkin Duniya, Rasha ta ƙi amincewa da kudirin sabunta takunkumin da aka ƙaƙaba wa ƙasar ta Mali domin tsawaita wa'adin ƙungiyar ƙwararrun da ke da alhakin sa ido kan cin zarafi da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da kuma jami'an tsaro na Mali ke yi.
Tun dai bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata ne bayanai daga yankin na jihar ta Agadez da kamfanin Orano na ƙasar Faransa ke aikin haƙar uranium ke cewa aikin na fuskantar tafiyar hawainiya a sakamakon waɗansu matsaloli masu nasaba da takunkumin tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS da mata UEMOA suka saka wa ƙasar. Labarin da a yau babban magatakarar ƙungiyar kwadago ta ma'aikatan kamfanonin haƙar ma'adanai ta ƙasar ta Nijar Santramin Malam Abbas Munkaila ya tabbatar a gaban manema labarai, inda ya ce matsalar ta ma shafi hata fitar da uranium ɗin zuwa ƙasashen ƙetare.
To lalle lokacin da aka yi juyin mulki a kamfanonin nan akwai sinadarai wanda ana kawo su daga ƙasashen waje. Kenan da aka yi juyin mulkin nan ya kasance wasu sinadarai ba mu da su a aje. Kenan dole ne an saida aikin da ake yi da shi. Kenan aiki ba ya tsaya ne kwata-kwata ba, a'a, amma yana tafiya a hawainiya. Sa'annan kuma ai boda an rihe. Kenan uranium da duk wani sauran kaya ba su yi ta ƙasashen waje.
To ko yaya 'yan Nijar suka ji da halin da aikin haƙa da fitar da ƙarfen na uranium ya shiga a sakamakon takunkumin tattalin arzikin da aka saka wa ƙasar tun bayan juyin mulki? Ga dai ta bakin waɗansu mazauna birnin Yamai.
To yau dan sabbin mahukumta sun ce a tsaida hutar da wannan arziki na ƙasa da kuma haƙa shi ma sai an ga yanda sabbin al'amurra suka sa gaba, sai mu ce soji suna bisa hanya wanda ya kamata.
Dama irin wannan mun san da tana iya faruwa, muna fata ƙasashen makwabta a gare mu irin su Benin su sakatatta muna, saboda tsakanin mu da su akwai rejejeniya babba. Mu samu duk abu, ba ma wannan sinadarin na uranium ba, abun da ya kamata na masarufi wanda ya kamata shigo cikin ƙasar mu abu da iyakan mu, kuma wanda ya kamata shi ƙasar su shiga, saboda shine zamantakewa.
Da yake tsokaci kan halin da aikin haƙar uranium ɗin ya shiga a jamhuriyar Nijar, Malam Ilyasu Abubakar na ƙungiyar Rotaba da ke sa ido kan aikin haƙar ma'adanai a ƙasar, shawara ya bayar ga sabbin hukumomin sojan ƙasar na su yi amfani da damar da suka samu domin ɗaukar matakin sake yarjejeniyar haƙar ƙarfen uranium ɗin da kamfanin na Orano na Faransa.
Orano, ai kun san akwai zancen yarjejeniyar da ke da kwai tsakanin ƙasar Nijar da su bisa ga Imoraren tun shekara 2012 ya kamata a fara aikin. A yau zancen gada ake kuma abin yana na yana tagar-tagar. Don ya kamata a ce wannan hukumomin yanda suka yi niyya suka ce an tsaye da yarjejeniya tsakanin harkar soja da Nijar, shi ma Orano ni ina imani da in dai an ka binciki sai da kafa lasisin uranium da aka ba su, akwai da ake iya amshi musu a sa su kasuwar duniya, inda Nijar za ta sake yarjejeniya da wasu ƙasashe don ta samu albarkacin wannan abubuwan da aka tona.
Wasu bayanai na baya-bayan nan na nuni da cewa tun a ranar Juma'a da ta gabata 8 ga watan Satumba 2023, kamfanin na Orano ya ma ɗauki matakin dakatar da aikin haƙar uranium ɗin baki ɗaya a sakamakon waɗannan matsaloli na yankewar kayan aikin nasa.
Lamarin da zai zama wata babbar asara ga sabon gwamnatin Nijar.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan tsige shugaban 'yan sanda da aka yi a ƙasar ta Nijar. Shin kuna ganin hakan daidai ne da aka tsige shi, ko kuma a'a, ba kwa goyon bayan tsige shi da gwamnatin riƙon ƙwarya ta mulkin soji suka yi? Haka zalika kuma kun dai irin shawarwari da aka bayar gurin haƙar ma'adanai. Da dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoton.